إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له، إن الله بكل شيء عليم. ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولن الله. قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون. وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب، وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
وعليكم السلام.
Muna ƙara yi wa Allah madaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na 9 ga watan Ramadan 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 19 ga watan 3 2024, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam. To ga mu a wannan masallaci na Juma'a na biyu dab da kasuwa, ƙofar kasuwa a wannan birni na Jimeta a jihar Adamawa a ƙasar mu Najeriya, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufi a Sheikh Ismail Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Allah ya ji kan malam, Allah sa ya huta, Allah ya kai rahama kabarinsa.
Amin.
Malamai da suka yi aiki don ci gaban musulunci nesa da kusa, Allah kai rahama kaburburansu.
Amin.
Malamin malamanmu a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, ina addu'a aikin da ya yi wa musulunci, wa'azi da rubuce-rubuce da sauran ayyuka, daga ciki akwai wannan tafsiri na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, ma'ana mai da tunani da ƙwaƙwalwa zuwa ga ma'anonin Alƙur'ani. Allah ya ji kan malam.
Amin.
Allah ya sanya masa wannan aiki a mizanin lada, ya yafe masa kurakuransa. Jagoran wannan aiki a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna addu'a Allah ya ƙara masa taimako, ya ƙara masa kariya. Muna addu'a ayyukan da ya tafi a Saudiya, taro da ake yi na tattauna abubuwan da za su jawo ci gaban musulunci a duniya, Allah ya ba da nasara. Allah taimaki malam ya dawo da shi lafiya, ya iske iyalai lafiya.
Amin.
Mataimakan malam muna musu addu'a, Allah ya musu taimako gaba ɗaya. Masu taimakawa ɓangaren malamai, gudanarwa, agaji, masu taimakawa da ilimi da dukiya da shawarwari, masu taimakawa da matsayin da Allah ya ba su, Allah ya mana taimako baki ɗaya.
Muna addu'a ga mai girma gwamnan wannan jiha, kamar yadda kullum muke masa addu'a, Allah ya masa taimako da shi da cabinet ɗinsa gaba ɗaya. Mai martaba Lamidon Adamawa, a Dr. Barkindo Aliyu Mustapha, muna addu'a Allah ya ƙara masa taimako, shi da hakimansa da digatansa da sauran dukkan jaurabai. Allah ya ɗora mu akan daidai. Jagororin wannan ƙungiya a wannan jiha, da kan shi shugaban majalisar malamai a Sheikh Musa Abdullah, muna addu'a da shi da mataimakansa, shugabannin gudanarwa, agaji, daraktan agaji da sauran dukkan masu taimakawa, kwamitoci, muna addu'a Allah ya musu albarka baki ɗaya, Allah ya karɓi ayyukanmu ya yafe mana kurakuranmu. Wa jama'ar musulmi, muna cikin suratul Ankabut, kuma da yardar Allah wato za mu kai ƙarshen ta yau mu shiga suratul Rum in Allah yadda. Yanzu za mu tashi aya ta 65. Mu je.
وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب.
Na'am.
وإن الدار الآخرة لهي الحيوان.
Na'am.
لو كانوا يعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa ma hadhihi alhayatu ad-dunya illa lahwun wa la'ib. Wannan rayuwa ta duniyan nan ba komai bace face wargi ne da wasanni. Saboda me? Saboda makoma tana can inda za a samu zama na har abada. Wa amma al-qirab wa minha al-hijratu fa min umur al-akhirah. Amma sauran ayyuka na kusantar Ubangiji, qurban, duk abin da kai na kusantar Ubangiji, daga ciki akwai hijira a ciki. To daga waɗannan al'amuran lahira ne, li zuhuri samaratiha fiha, don a lahira ne sakamakon aikinka na duniya yake bayyana. Wa inna daral akhirata, kuma tabbas gidan lahira, lahiyal hayawan, wallahi ita ce rayuwa, bi ma'ana alhayat. Law kanu ya'lamuna zalika ma atharu dunya alaiha. Da mutane sun san haka, to da ba su zaɓi duniya sun bar lahira ba, bitarkil hijrati, da ba su ƙi yin hijira ba. Allah subhanahu wata'ala yana zargin masu zaɓen duniya su bar lahira. Bal tu'thiruna hayatad dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Kuna zaɓen rayuwar duniya kuna barin lahira, amma ita lahira ita ce mafi alkhairi kuma ita ce mafi wanzuwa, babu ranar karewa. Ba ce kar ka nemi duniya ba, amma ana bikin duniya akan na kiyama. Haka ne, saboda haka hada duka, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kamar yadda muka yi bayani jiya cewa duk kayan daɗin duniyan nan Allah ya yi don mu'mine ne. Wal hiya lil ladina amanu fil hayatid dunya khalisatan yawm al qiyamah. Saboda haka mumini idan Allah ya bashi dama ya ji daɗi. In Allah bai bashi ba, yayi haƙuri da abin da Allah ya bashi. Shikenan. Na'am.
فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون.
Fa idza rakibu fil fulki, idan suka shiga jiragen ruwa, annasu su mutane, min ɗabi'atihim, daga cikin ɗabi'un mutane, idza dakhalu makhatira wa makhawifa, idan sun shiga wurin haɗarurruka da wuraren tsorace-tsorace, da Allah sai su kira Allah, a ista'anu bi da'awati llahi wahda, sai su nemi taimako da kiran Allah shi kadai. In mutum ya ga uwar bari sai ya ce Allah, ko ba haka ba? Mukhlisina lahu ad-din, suna masu tsarkake addini gare shi.
Ai addu'a sai su roki Allah. Li'anna du'a al-istighathati ibadatun, domin wato addu'a ta istighasa ibada ce. Dama muna da du'a'u kashi biyu, du'a'u mas'alatin wa du'a'u me ibada. Du'a'u ibada. Allah Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a cikin hadisin da yake magana muhimmancin ranar Arfa, yana bayani khairu du'a'i du'a'u yawmi Arafa wa khairu ma qultu ana wan nabiyyuna qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan mafificiyar addu'a a duniya kakkaf a Arfa. Ina fata an gane. Saboda haka babu wuri da ya kai Arfa wurin karɓar addu'a. An ne Allah subhanahu wataala zai ce duk ya gafarta wa kowa. Allah ya ƙara gafarta mana, ya ƙara gafarta mana.
Amin.
Wa Allah ya ba mu ikon komawa. Mu kokkoma, mu kokkoma, mu kokkoma, wanda bai je ba ya je, shi ma ya kokkoma. Ina fata an gane. Saboda haka kaga wannan la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan addu'a ce, amma wace irin addu'a? A ciki ka ce Allah ba ni kaza, baka faɗa ba. Ita ce wacce ake cewa du'a'u ibada. Ka gama bayanin Allah subhanahu wataala la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, baka ce Allah ba ni kaza ba, baka ce Allah raba ni da kaza ba. Kayi addu'a, amma wacce iri? Du'a'u ibada. Du'a'u mas'alatin kuma addu'a ta neman a baka kaza. Rabbi ighfirli wa liwalidayya. Kayi addu'a ta neman a baka abu kaza, ko kuma ka nemi Allah ya raba ka da abu kaza. Allah sa muna tare. A watakila muna tare? Eh. To wannan shine bambanci tsakanin du'a'u ibadatin wa du'a'u mas'alatin. To shikenan idan sun shiga wurin hadari sai su kira Allah shi kadai. Ai la yad'una ma'ahu ghayrahu, ba sa kiran wani Allah tare da Allah, sun ji wuya. Li'annahum fi shiddatin la yakshifuha illa hu, domin suna cikin tsanani ba mai kwaranya wannan tsananin sai Allah. Falamma najjahum ila albirri, amma yayin da Allah ya tserar da su zuwa tudu, tudun mun tsira, idahum yushrikun, sai gahi suna shirka kuma. Allah tsare mu. Bihi suna shirka da Allah istiqlalan, shirka da Allah kai tsaye, wato istiqlal shirka mai cin gashin kanta. Ka da'awatil mushrikina li asnamihim, kai tsaye mushrikai na roƙon gumakansu su ba su kaza, ba wai su kai su zuwa ga Allah ba. Akwai masu roƙon gunkinsu ya kare su daga kaza ko ya ba su kaza, wannan kenan. Aw bil idafa, ko kuma wanda aka danganta da Allah, ka da'awati juhalil muslimina lis-salihin, kaman yadda jahilan musulmi suke roƙon salihai. Ko ba haka ba? Ya ce ai iya roƙon shehi ne don ya kai zuwa ga Allah. Ba haka ake faɗa ba? Wai kai baka isa zuwa gun Allah kai tsaye ba. Sun ce ka masalin duniya ka masalin akhirati, misalin duniya misalin lahira. Wai yanzu a duniya ka tafi ka je ka ce ina son ga shugaban ƙasa kawai kai tsaye ka wuce, ko kuma gwamna ko wani babban mutum, ce a ba zai yi ba. Ya to lahira ma haka baka isa ka tafi gun Allah kai tsaye ba. In kana so sai ka nemi wanda ya san Allah sai ya kai ka gun Allah. Kun samun da suke nufi a nan? Sai ka samu shehi ya yi maka tarbiyya, Mun taba karantawa wanda duk yawancin malaman sufaye sun yarda da wannan kissar. Wai wani mutum ne ya sunansa Hanafi, Wali Hanafi, Wali Hanafi yana tare da almajirai, ana tafiya ana tafiya, sai ga teku. A ce to fa ba jirgin ruwa, ba kwale-kwale, ba komai, yaya za a yi a tsallake? Wali Hanafi ya ce ba komai, ga yadda za a yi, ku riƙa cewa ya Hanafi, ya Hanafi, ya Hanafi. Ya laƙana almajiransa wannan. Shi nan ya wuce gaba, yana ana ce ya Hanafi, shi kuma Hanafi yana kiran Allah, su kuma suna kiransa. Kuna ji? Shi na ce ya Allah, su kuma suna ce ya Hanafi. Wai su ba su isa su kira Allah ya amsa ba. Shikenan can wani daga baya sai ce kai, ni na gaji da kiran wani ɗin nan, Allah zan kira. Sai ya ce ya Allah. Wai da ya ce ya Allah sai ya nutse a ruwa. Ya nutse a ruwa, aka to aka tsaya a gaba, aka gaba mutum ɗaya. Ina ɗaya? Sauran almajirai suka ce ai shi ca ya ce Allah zai kira, da ya kira Allah kuma ya nutse. Sai shi Wali Hanafi sai ya ce kaga karambani ko? Karambani, wa ya ce maka ka kira Allah? Ka isa kiran Allah ne? Ka kira waɗanda suke da alaƙa da Allah, sai shi kuma Allah ya ba su, su kuma sai su baka. Kuji ba? Da ya gama wannan bayani, mai wannan bayani sai ya ce to kaga yan izala sai su karyata wannan. Na ce a kai ma ka karyata. Wayan izala sai su karyata. Sai ai kai ma ka yadda za a karyata. To jama'a, abin da suke faɗa kenan. Akwai masu kai tsaye su ce gunki ba ni kaza a tsugunna. Akwai masu cewa shehinsu ne zai kai su gun Allah. Ai shehi in na Allah ne zai nuna maka yadda Allah yake so ne sai ka yi, zai fita ba ruwansa. Wa ya ce maka ba a zuwa kai tsaye gun Allah a neman addu'a, ka roƙi Allah kai tsaye, wai sai ka sa wani a tsakiya? Bata ne wannan. Allah sa muna tare jama'a. To shi ne ya ce maka wa yastaghithuna bihim, suna neman agajin waɗannan mutane nasu shehinai. Na'am.
ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون.
Suna wannan ne liyakfuru bima atainahum, don su kafirta daga abin da muka ba su minan ni'mati na ni'ima. Wal yatamatta'u ko wal yatamatta'u ko wal yatamatta'u. To su ji daɗi idan wal yatamatta'u ne su ji daɗi, idan wal yatamatta'u ne wai dan su ji daɗi. Kun ana fata an gane bi amalihim da aikin su haza bi kasrin lami wa fi qira'ati bi sukuniha amru tahdidin. Idan an ce wal yatamatta'u fi'lu amrin ne, duk da mudari'i ne, amma al mudari'ul maqrun bi lamil amri yakan juya ya koma fi'lu amr. Thumma liyaqdu tafathahum waliyufu nuzurahum waliyatawafu bil baitil atiq. Duk mudari'i ne amma ya koma me amri, su yi kaza su yi kaza. Da wannan ma ɗaya riwaya ta nuna haka. Fasaufa ya'lamun, da sanu zan sani aqibata zalika, sa san ƙarshen wannan abin. Na'am.
أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون.
Awalam yarau, shin mutane ba sa gani, ya'lamun ba sa sani, ai allazi namtana'u min alhijrati, wanda suka ƙi yin hijira ba sa sani, anna ja'alna haraman aminan, mu muka sanya harami na Makka ɗin nan amincacce, Wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim, ana faffauce mutane gefen Makka ta ko'ina, ana satar mutane kenan, ma'ana kenan. Wato ana ikhtitaf shine masu sata, sata ɗan adam. Ana faffauce mutane a gefen Makka ta ko'ina, amma muka mai da cikin Makkan ya zama amintacce, ba su shiga ciki sun yi ɓarnar ba. Ina fata an gane. Baladahum Makka haraman amina wa yatakhatafu an-nasu min hawlihim qatlan wa sabyan duna ahlihi. Zaka ga a kakkashe mutane, a kame mutane, kamar abin da yake faruwa a wannan ƙasa ta mu ta gado, Najeriya. An ce ‘yan ta'adda sun ɗebe mutum 100 kaza, sun yi sama da su, wataƙila ko? A aka saka suke kan ya kamata a gansu mana. Sun yi sama da su, da suka yi sama ba san gabas ko yamma ko kudu ko arewa ba. Haka nan ne za a yi cewa lallai ba san inda za a same su. An ce wai akwai wani abu tracking ko? Ana gano mutane suna da waya. Kuma gaskiya ne akwai. To, mu da yake ba layinmu ba ne, yana da wuyar fahimta a gunmu. Ƙwarai da gaske, kaga kai da wa'azi ka iya, azo aka zo aka ce maka akwai tracking, amma an kasa tracking a gano yadda za a yi wa waɗannan mutane ruwan bama-bamai. Ai, kaga kafin ka gane za ka sha wuya. Da yawa suna shan wuya kafin su gane. To, mai ɗaki dai shi ya fi sanin inda ruwa yake zuba. Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka ne malam.
To, saboda haka, fallazi ja'alahu haraman, wanda ya sanya Makka ta zama harami, ko ina gefenta ana faman ta'addanci, amma banda ciki, ya ja'aluhum haraman, zai iya sanya mutane harami fi amnin, a cikin aminci, haisu zahabu, duk inda suka je. In Allah ya ga dama zai sanya inda kake duka, Allah ya maka kariya. Bi amrihi bil hijrati ila mahalli ridahu, don yayi umarni da yin hijira zuwa ga inda ya yarda a yi hijira. In ka yarda ka je inda ya yarda da shi, shikenan. Saboda haka, wa man dakhalahu kana amina. Wa man dakhalahu kana amina, wanda ya shiga harami ya kasance amintacce. Saboda haka zaka ga wanda ya kashe babanka ma ka gan shi a can. Ya ce, "Eh, kai sa ka wuce, yana dawafi, kana dawafi." Eh, amma fa banda wanda yayi danyen kai a garinsu ya gudu. A, za a iya zuwa, hukuma za ta je ta kamo shi. Shi ba amintacce ba ne, walau kana mu'allaqan bi astaril Ka'aba. Ko da ya makalkale a jikin labulan Ka'aba, a fisgo shi a yi mar hukunci. Eh, kar mutum ya tafka mummunan laifi ya ce ya gudu ya zama aminan. A, ba aminan ba ne, mujriman, mujrima. Mun gane jama'a? Sai ya ce mai, afa bil batili yu'minun? Shin yanzu da ƙarya ne tafakkurihim, da wannan tunani nasu ne, fi ma yusibuhum in hajaru, suke tunanin cewa akwai abin da zai same su in sun yi hijira, min khawfil mauti, suna tsoron mutuwa, wa faqadir rizqi, ko in sun yi hijira za su rasa arziki, yu'minun, da wannan suke imani. Wa bi ni'matillahi yakfurun, kuma da ni'imar Allah ne suke kafircewa, bittiba'i hawahum, suna bin son zuciyarsu, fi tarki ma amarahum bi, cikin barin abin da Allah ya umarce su da shi. Ai la yanbaghi lahum zalika wa la yaliqu bihim. Wannan bai kamata gare su kuma bai dacewa gare su. Na'am.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاءه. أليس في جهنم مثوى للكافرين؟
Wa man azlamu, wane ne mafi zalunci? Ai la ahada, Ba ɗaya da ya fi zalunci mimman iftara ala Allah kadiban, kamar wanda ya shirara ƙarya ga Allah, bi an yahsiba an yutraka, kuma yayi tsammanin a bar shi, an ya qula amantu walam yuftanu, yana tsammanin cewa a bar shi kawai ya ce yayi imani, walam yuftanu ba. To wanda ya imani ya shirya, akwai jarrabawa, jarrabawa kuma ko ta inda kake tsammani ko ta inda baka tsammani, kowa da irin tasa. Ana da Allah ya bashi maƙudai na kuɗaɗe, ana buga misali da shi, kai da kake gefe kana ta sha'awarsa ka ce ina ma kai ne, shi kuma yana ce yana fama da bala'i. Bala'in ne, bala'in buri shine na kaza a kuɗi a duniya, yanzu inda yake so ya je ya zama shine na kaza. Kai ka bi kwanciyar hankali bawan Allah. Eh, ana kaman kai ne kake wahala ko? To ka bi jin daɗi. Eh, an ce mai ɗaukar kayan wayoyi ma, wayoyi a buga tsitsi tsitsi a ɗauka, tsitsi tsitsi a ɗauka, bin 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 a ɗauka, an dinga kenan. To ba shi da lokacin iyalansa ma. A ina magana ba iyalai, to ina daɗin? Saboda haka kai ne kake nesa kake ganin wannan. ثم عقب تعالى عن السورة بجمع معلوماتها في قوله. Sannan Allah yayi ƙarin bayani akan surar don an zo ƙarshen ta, sai ya ce shi ne makaranta ko?
ومن أظلم.
To sai ya ce auka zama bil haqqi, ko kuma ya ƙaryata gaskiya, ai annabi ya ƙaryata annabi sallallahu alaihi wasallama, aw kitabi, ko ya ƙaryata littafin Qur'ani, walam yu'min bih, bai imani da shi ba, lamma jaa, a lokacin da ya zo masa. Alaysa fi jahannam maswan lil kafirin, shin a jahannama kan ba makoma ne ga kafirai? Akwai. Wal munafiqu kafirun, munafiki kafiri ne, ai fi zalika, fiha zalika, domin innal munafiqina fi darakil asfali minan nar wa lan tajida lahum nasira. Allah kiyaye mu. Munafiki ya fi kafiri muni. Eh, munafiki duk abin da kai na addini sai ya riga kama, kuma ya shiga ciki ya ji komai, eh, daga baya cutar da al'umma. Amma kafiri shi dama bai ce iya tare da kai ba, kai ma ka sani, shi ma ya sani. Munafurci ba kyau. Sai ya ce mai
والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين.
To jama'a, ina masu ƙoƙari, ina masu dagewa? Wannan wuri yana ƙarfafa mana gwiwa. Allah subhanahu wata'ala ya yi magana har da rantsuwa. Idan mun ji wannan mu gwada, kuma tabbas ne. Allah ya ce wallazina jahadu fina, wanda duk suka yi ƙoƙari a cikin al'amarinmu, ai fi haqqina jihadan nafsi aw bis sayfi aw bil lisani, wanda duk yayi ƙoƙari ya yaƙi son zuciyarsa, ya yaƙi son zuciyarsa, aw bis sayfi, ko kuma ya yaƙi abokan gaba da takwabi, aw bil lisani, ko kuma ya yaƙi abokan gaba da harshe, ala hasbi taqati wa dhuruf, gwargwadon ikonsa, gwargwadon yanayi. Wanda yayi wannan, lanahdiyannahum subulana, wallahi inji Allah, muna shiryar da irinsu irinsu hanyoyin, ai turqas sairi ilaina, za mu hore musu hanyar zuwa gare mu, inji Allah. Ina fata ana ganewa. Ala nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, man amila Bima alima allamahu Allahu ilma ma lam ya'lam. Wanda yayi aiki da abin da ya sani, Allah zai sanar da shi abin da bai sani ba. Saboda haka idan mun ji hukunci, to mu yi ƙoƙari na kiyayewa, mu kiyaye gwargwadon ikonmu, na aikatawa mu yi ƙoƙarin aikatawa. Saboda me? Saboda ai ba amfanin ilimi in ba a aiki da shi. Wa mal ilmu illa al'amalu bih. Ilimi ba komai ba ne sai in ana aiki da shi. Allah ya ba mu ikon aiki. Wa qala Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah: inna ma qassara bina an ilmi ma jahilna taqsiruna fil amali bima alimna. Yace abin da kawai ya taƙaita mana sanin abin da ba mu sani ba, abin da ya taƙaita mana sanin abin da ba mu sani ba, taqsiruna fil amali bima alimna, gazawarmu na aiki da abin da muka sani, shi yasa saninmu ya taƙaita, aikinmu ba ma yi sosai. Sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aya tana sauka take ce ga abin da Allah ya ce, in umari ne take su ci gaba da aikatawa, in hani ne su hannu, ba sa jira sai gobe. A wannan ya ishe mu misali, lokacin da aka saukar da ayar giya ta ƙarshen, ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlam rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟ انتهينا انتهينا انتهينا. An yi tarbiyyar zukatansu a hankali a hankali, saboda sun saba da shan giya, har musabaka ake yi ta iya dafa giya, a cewa ya ci tuta bana, ƙabila kaza ta ci tuta, ta fi kowa iya dafa giya bana. To saboda haka barin abin cat ɗaya zai yi wahala. Aka rarrage, aka rarrage, aka rarrage har sau huɗu, sau uku, sai ana hudun aka hana baki ɗaya. Fa hal antum muntahun, shin ku masu hannuwa ne? Suka ce intahaina, intahaina. An ce wani kokon giya na hannunsa yayi bol da shi, wani kokon giya yana gabansa ya shure shi ya fasa. Haka suke yi su. Amma wa'azi to Allah ya mana mai kyau. Mun ji jiya, mun ji yau, gobe Allah da za mu ji. Amma aiki fa da saura fa jama'a, wallahi da saura. Kuma shine duk wannan jarrabawan, ba wani abu sai shi. Qur'anin can shine wannan, annabin can shine shi muke bi, musuluncin shine. Eh, bambanci mutanen ne ba irin waɗancan ba. Allah ba mu iko. Saboda haka wanda ya yi aiki, Allah zai taimake shi ya sanar da shi abin da bai sani. Ya ce lau alimna, lau amilna bi ba'dhi ma alimna, da mun yi aiki da sashen abin da muka sani, la'aurasana ilman la taqumu bihi abdanuna. Haji da mun yi aiki ma da sashen abin da muka sani, da Allah ya sanar da mu ilimi wanda jukkunanmu ba za su iya ɗauka ba. Me ma'anan wannan? Ilimi ne za a ganka kaman baka san shi ba, saboda mai baka yi kama da shi ba. Yaro ɗan ƙarami, ba ƙato ba, mai ƙaton jiki ba, kaji yana zazzaga maka ilimi, saboda mai yana aiki da abin da ya sani.
Ina fata ana gane, kwakwalwar ta fi jikin girma. Saboda me? Saboda yana aiki da abin da ya ji, ko na hani ko na umarni. Umar ibn Abdulaziz kuma an sani yana cikin wanda ake buga misalai da su a adalci wurin jagoranci. Kun ga ba sahabi ba ne, tabi'i ne, amma akan sa shi a layin sahabbai wurin adalci. Ya faɗi wannan magana rahimahullahu ta'ala. قال الله تبارك وتعالى: واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. واتقوا الله, ku ji tsoron Allah, wa yu'allimukum Allah, sai Allah ya sanar da ku ilimi. Saboda me? Wallahu bi kulli shay'in alim, Allah masani ne da dukkan komai. Nan da nan suke haddace abu. Saboda me? Suna aiki da shi. Dama daga cikin dalilan da mutum yasa yake mantuwa da yawa, akwai malaman ilimin nafsu tarbawi sun yi bayani. Daga ciki dalilan mantuwa akwai rashin tatbiq, baka aiki da abin sai ka manta, baka aiki da shi. An koya ma karatu ka ƙi ka je ka yi, ya ba za ka manta ba? Sau nawa ka manta farillan alwala saboda kana yi kullum? To sauran ma da za ka yi musu haka da ka iya duka. Ina fata ana ganewa. An ɗalibai a makaranta ya ce, malam za mu yi jarrabawa, don Allah a yi mana addu'a. Na ce a taya ku dai, za a yi maka addu'a kana kwance? Kai ne mai addu'ar ai, ai taya ka za a yi. Kuma ni abin da nake faɗa, wanda duk ya nemi in masa addu'a, to sai in ce to yanzu wanne shiri ka yi na aiki? Ba kwanciya ake ba. Mun sha faɗa yaƙin Badar, Allah subhanahu wata'ala cikin ikonsa inda ya so yin haka, suna kwance a gado Allah zai halaka kafiran. Amma ba yi haka ba, sai da aka buto aka buga buga in buga, Allah ya aiko mala'iku, nan ne aka yi addu'a din. Amma kana kwance kana addu'a, izgili kake wa Allah. Allah ya turo mala'iku, sai kawai kaga kan kafiri ya faɗi a ƙasa. Wa ya kille kan? Mala'ika ne, ba gan shi ba. Ina fata muna tare jama'a. Wanda duk yake son abu ya tashi ya aiki. Ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyibu wal 'amalu as-salihu yarfa'u. Amalu salihu yarfa'u. Allah ya ba mu iko. Sai ya ce maka inna Allah wa inna Allah lama'al muhsinin. Kuma tabbas Allah yana tare da masu kyautatawa, almu'minina almukhlisina, su ne mu'minai masu tsarkake zukata, bin nasri wal auni. Allah yana tare da su, zai ba su nasara, zai taimake su. Fihi iqamatu zahir maqamal mudmar. Annan ya sa zahir wa inna Allah, in ya ce la ma'ahum shikenan ya isa. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'ahum, ya isa. Amma saboda ƙarin takidi sai ya ambace su da sunansu, wa inna Allaha lama'al muhsinin, izhara li sharafihim, dan ya nuna ɗaukakar su, bi wasfi ihsani, ya kuma siffanta zai ce muhsinuna ne su. Wa fihi arba'u tawkidatin, a nan akwai taukidi guda huɗu. Ina ji jama'a, anna wallam ga anna ga wa izharu ismiyatul jumla. Jumla ismiya takidi ce, domin daga ce inna muhammadan yaqumu, ko ka ce muhammadun yaqumu, muhammadun yaqumu, daga ce muhammadun qa'imun, jumlar da tafi ƙarfi ita ce jumla mai ismiya din, ba fi'iliya ba. Allah sa muna tare. Eh, faman kana fi ni'matillahi hakaza, wanda ya kasance cikin ni'imar Allah kamar haka, Yutam'inu qalbahu, zai nutsar da zuciyarsa duniyan wa ukhra, duniya da lahira. Allah ya nutsar mana da zukatanmu. Rawa ibn Abi Hatim an Sha'bi قال قال عيسى ابن مريم: وإنما الإحسان أن تحسن إلى من أساء إليك. ما إحساني؟ وإن الله لمع المحسنين. ما إحساني؟ Yace ka kyautata wanda ya munana maka shine ihsani. Kun gane jama'a? Walaysa al-ihsanu an tuhsina ila man ahsana ilayk. Wa ihsani ba ne mutum ya kyautata maka ka saka masa, kai masa kyautatawa, baka kai inda ake so a je ba. Eh, muna ji jama'a? Shine ya ce maka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: ala adullukum ala akrami akhlaqi dunya wal akhirah? Bana ba ku labarin mafifitan karaman duniya da lahira ba? Suka ce eh, amma mu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala: ta'fu amman zalamak, wanda ya zalunce ka yafe masa. Wa tu'ti man haramak, wanda ya hana ka ka bashi. Wa tasilu man qata'ak, ka sadar da zumuncin wanda ya yanke maka. Kuna ji jama'a? To idan kai wannan, to ka samu mafi karamcin ladan duniya da na lahira. Shine idan aka yi maka damin kara, me ake faɗa da Hausa? Kowa ya yi min damin kara, a to bai yi ba. Idan aka yi maka damin kara, ka yi wa mutum na gero. Ka bi wannan kenan. Eh, wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a. Hasanatu ba ta daidai da sayyi'a, sayyi'a ba ta daidai da hasanatu. Sai ta idfa billati hi ahsan, ka tunkuɗe mummuna da abin da yafi kyau. Ahsan ba hasan ba. In ai maka mugunta, ka nemo mafi abu mafi kyau ka yi. Kowa abin da ya iya yake yi. Fa idha allazi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim, wama yulqaha illa alladhina sabaru wama yulqaha illa dhu hazzin azim. Saboda haka a lokacin da aka yi maka mugunta, karama da alheri, sai ka ga wanda tsakaninku akwai gaba ka annahu waliyun hamim, kaman wani majibinci mai tsananin soyayya a gare ka. Ya rikide alheri ya mai da shi mai kyau, saboda abin yana da wahala. Sai Allah ya ce wa ma yulqaha illa alladhina sabaru, ba mai haɗuwa da wannan sai wanda suka yi haƙuri. Wa ma yulqaha illa dhu hawzin azim, ba mai haɗuwa da wannan sai mai rabo mai girma. Allah ya ba mu rabo mai girma. Saboda haka jama'a, mu riƙa rama alheri da alheri, muguntar ma mu rama ta da alheri. Za mu samu abin da muke nema a gun Allah da yadda subhanahu wata'ala. To mu je.
Lokaci. Lokaci.
Lokaci yayi? To alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Muna addu'a Allah madaukin sarki ya saka malam da alkhairi. Wannan darasi da malam ya gabatar mana da kuma fassararsa, muna addu'a Allah ya ƙara mana ƙarfin gwiwa mu ƙara tsayuwa wajen ayyukan alkhairi. To alhamdulillahi, kafin a yi addu'a akwai abubuwa kamar haka. Na farko dai, a yau rana ce wacce kwamitin kula da wannan tafsiri ta sanya za a nemi taimako a ciki don wannan aiki da yake gudana mai tarin alkhairi.
Saboda haka akwai yanda aka ware su za a nemi taimako, wato 'yan agaji kenan za su karɓa cikin masallaci da waje, da fatan Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Sa'an nan kuma shugaban kwamitin kula da marayu ya ba da umarni a sanar cewa in Allah ya kai mu ranar 15 ga watan azumi, to akwai launching da za su gabatar. Don haka ana sanar da al'ummar musulmai kowa ya fara shiri na abin da zai ba da gudunmawansa ga wayannan 'ya'ya namu marayu, da fatan Allah ya kai mu wannan lokaci. To sai tambayoyi da aka rubuto. Daga ciki mai wannan tambaya, akramakallahu, na cewa, "Assalamu alaikum malam, tambaya ta shine an bani miliyan 5 na gadon marayu. Malam, wane kasuwanci zan yi da wannan kuɗi?"
To wannan ina ga ai ba wai tambaya ce ta karatu ba, amma tambaya ce ta yau da kullum. Shari'a dai ta yi bayanin yadda za a yi kasuwanci da dukiyar marayu don kar zakka ta yi ta ƙare ta, ta yi ta ƙare ta, har sai ta kai inda ma bata isa zakkar ba. In dai ba a ƙara wata ƙaruwa, za ta raguwa ne. Saboda haka, wa man kana ghaniyan falyasta'fif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Wanda aka ba shi dukiyar maraya yana da wadata, to ayi kasuwanci da dukiyar maraya, kuma kar a nemi ladan kasuwancin, shi yafi. Amma idan mutum ya ce shi yana buƙata, za a yi kasuwanci da dukiyar maraya da ƙa'ida da rubutu da shaidu da amana, haka ake yi. Saboda haka sai a ce in an sami riba za ka ɗau kaza, za a sa kaza a cikin dukiyar maraya. Ya halatta wannan. Saboda haka ba sai an ce kasuwanci iri kaza ba, amma dai alal umum kasuwancin da shari'a ta yadda da shi, shi za a yi.
Alhamdulillah. Sai tambayansa na biyu ya ce mutum ne ma'aikacin gwamnati ya yi ritaya.
Na'am.
Aka sallame shi da kuɗi naira miliyan 7.
Na'am.
To shi ma yana neman shawara wace sana'a ko kasuwanci ya kamata ya yi tun da ba yi da albashin wata-wata.
To, gaskiya ne, yawanci irin wannan tana faruwa sosai, wanda ya ƙare rayuwarsa a aiki, ya saba kowane wata ko ba shi da lafiya za a biya shi, ba kamar ɗan kasuwa ba sai ka buɗe ka yagonka da ayi ciniki. To idan mutum ya kamata da a ce tun farko kowa ya san lokacin da zai yi ritaya, don abu ne ƙayyadadde. To a ce kafin nan ya yi tanadi na neman shawarwari na ƙoƙarin koyan wani abu wanda zai yi don ya samu rayuwarsa ta tafi da kyau bayan ya bar aiki. To amma idan da a ce kawai rana a tsaka wannan miliyan 7 ya sa ta a kasuwa ya ce ya ga ana cin riba, bari shi ma ya shiga, in ba sa'a aka yi ba za a tafi ba riba ba uwar kuɗi. An sha yin haka saboda me? Bai san kan abin ba. Shi yasa shari'ar musulunci ta ce a yi ƙirad. Me ƙirad? Mudaraba. Akwai wani can shi kuma ya iya kasuwanci amma ba jari, kai kuma ga jari baka iya ba, sai a zo a yi zauna a yi agreement, a yi rubutu, za a riƙa sai da abu kaza, kar a saba ka'ida. In an sayar an sa ga uwar kuɗi ga riba, sai an tabbatar uwar kuɗi ta fita ga riba, to kowace riba za mu raba kai da kaza ni da kaza, gwargwadon ittifaki, babu wani ka'ida sai kaza. Wannan in yayi mudaraba ko kuma qirad, ya danganta da irin larabcin Hijaz da larabcin Iraq, bambancin kenan kawai, ko mudaraba ko qirad. Wannan shari'ar musulunci ta yadda da shi.
Kuma da za a yi amana, wallahi abu ne mai kyau. Kai baka iya kasuwanci ba, wancan ya iya, ba shi da jari, dan me ba za ku haɗu ku taimaki juna ba? To yana da kyau in za a yi kuma a tambayi masana su yi bayani. Duk abin da aka yi shi akan ƙa'ida, Allah zai sa taimako a ciki. Allah taimake mu.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Sai mai tambaya na gaba ya ce, malam, menene hukuncin wanda ya kalli matarsa ba tare da ya taɓa ta ba sai maniyyi ya fito masa alhali yana azumi?
Eh, idan dai da gangan ne, kuma ya san halinsa, ya san yadda yake, ya san yadda yake, hakan yana iya tada hankalinsa, sai ya je ya aikata, to ya samu matsala. In dai maniyi ne ya fita ta hanyar jin daɗin kallo ɗin, baka yi kallon ma an ce a daina ba, ya ghuddu min absarihim, saboda an-nazaratu sahmun masmumun min sihami iblis. Kaga kallon nan kibiya ce mai dafi daga cikin kibau na iblis. Nazaratun fa kalamun fa maw'idun fa liqa. Saboda haka idan dai yayi da gangan, azumi ya ɓaci. In mani ne, sai an rama ɗaya, sai an yi kafara, kuma sai an nemi gafarar Allah. Kuma duk da haka ladan da za a samu bai kai na wannan karyawan da aka yi ba. Idan kuwa maziyi ne, azumi guda ya ɓaci, za a rama shi, amma ba kafara. Wannan shine. Amma su wadiyi, hukuncin wadiyi ɗaya da fitsari, baya karya azumi. Ina ga na ba da amsa ko? To.
Alhamdulillah, sai mai tambaya na gaba bayan ya gabatar da sallama ya ce, malam, tambaya na a nan shine ko ita ce.
Yawwa.
Menene hukuncin mutumin da ya sanya haƙorin maka? Kuma an ce idan mutum ya bar lam'a bayi da alwala, kuma shi haƙorin maka ruwa baya shiga. To yaya matsayin alwalansa da kuma sallarsa?
To, ka ji wani kirkire-kirkire ko? Mutane ke da. Farko tukunna, shi haƙorin maka in ba larura ba, namiji kan bai kamata ya ado da shi ba. Ko azurfa ce ko zinari ne, ba kyau. Kuna ji ko? Amma mace za ta yi ado da su. Hukuncin kenan. Da alhariri da zinari da azurfa, in ba ta kai nauyin wani laba ba, a ɗan yi rangwame. Amma malamai sun yi bayani cewa namiji bai kamata ya ado da shi ba, amma mace za ta iya yi, amma idan ya zamanto ba ado ba ne, ana ɗaure haƙori da zinari in yana rawa, ana sanya haƙorin sabo da zinari in ya zube. Kuna ji? Sa'annan ana ɗaure hanci ko kunne da zinari in ya samu matsala. Sahabi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu matsala a hancinsa, ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka sa zina abin azurfa, ka sa azurfa ka gyaggyara, ka gyaggyara. Wannan ya zo a cikin fiqhin musulunci, har muktasar ya kawo maganar ɗaure haƙori da zinari da sauransu. To sai ya ce bayan ya sa azurfa sai yana damunsa da wari, sai ya ce ka cire ka sa zinari. Wannan a matsayin larura kenan. To amma irin haƙorin Makka da ake sawa don a yi ado, sai ga mutum yana dariya, ba a yi abin dariya ba wai don a ga haƙorin, ko ba haka ba? Ya ce wai bari dai ya yi dariya. To wannan fa barinsa shi ya fi ko da ga mata ɗin. Amma idan ya zamanto an sa, to kurkurar baki ne ake magana da asuwaki, kuma sunna ne, saboda haka bai ɓata sallah ba. Tsawa kurkuren baki, ka yi sallah ko ka yi alwala ba ka yi sunna ba, bai hana alwalar ta zauna ba, bai hana sallah ta yi ba. Amma dai da za a bari, In ba na larurar ba, da shi ya fi.
Sai a ƙarshe ya ce yana roƙon a sa mahaifanmu a cikin addu'a, Allah ya ji kansu da rahama. Sai kuma wayanda suka rubuto su ma suna neman addu'a, suna roƙon malam da kuma sauran al'umma a sa su a cikin addu'a saboda aiki da suke nema na ɗan sanda, alfarman wannan wata ta Ramadana, Allah ya sa su yi dace.
To, Allah ya ba su nasara. Duk wani mai neman wani aiki da wani mai neman wata harka ta rayuwa, da masu karatu, da masu noma, da masu kiwo, da duk wata sana'a da za ta kare mutum daga shiga cikin haram, ya yi sana'a ya samu halal, Allah bai wa kowa sa'a. Allah taimake mu.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. Allah, muna tawassuli da wannan littafi naka mai tsarki da muka karanta. Allah, ka biya mana bukatunmu na alkhairi, ka sa muna daga cikin bayinka wanda kake yantawa a wannan wata mai albarka. Allah, muna roƙonka ka gafarta wa mu'assis na wannan ƙungiya, Sheikh Ismail Idris bin Zakariya. Allah, ka haske kabarinsa da shi da malaminsa na tauhidi. Allah, ka gafarta musu kurakuransu ya Allah. Allah, muna roƙonka kalifan malam na farko, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ka masa gudunmawa. Wannan aiki da ya tafi gabatarwa a ƙasa mai tsarki, Ubangiji Allah ka ba da gagarumin nasara. Yadda ka kai shi lafiya, Allah ka dawo da shi lafiya, da shi da mataimakansa. Ubangiji Allah ka masa gudunmawa. Allah, muna roƙonka mu da muke haɗuwa a wannan masallaci domin sauraron wannan tafsiri, Allah ka sa mu yi hiran wannan aiki a gidan aljanna. Malam da yake gabatar mana da wannan tafsiri, Allah ka saka masa da alkhairi, ka ɗayyaba zuriyarsa, dukiyarsa, Allah ka ƙara masa albarka. Allah, muna roƙonka masu nema cikin kunci daga cikin mu, Allah ka yassare musu, masu samu cikin yalwa, Allah ka ƙara albarka a cikin samun su. Akwai masu fama da rashin lafiya, Ubangiji Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ka ƙara mana lafiya da abin da lafiyan za ta ci baki ɗaya. Allah, muna roƙonka iyayenmu da malumanmu da suka mana tarbiyya, Allah ka gina musu gida a gidan aljanna, ka yafe musu kurakuransu da mu da su baki ɗaya. Allah, muna roƙonka akwai masu neman addu'o'i daban-daban, Allah ka wadata da mu ambata maka buƙatunmu ɗaya bayan ɗaya. Yadda muka haɗu a nan, kowa da buƙatunsa na alkhairi, kafin mu sanin zuciyan kowa, Allah ka biya kowa buƙatunsa na alkhairi ya Allah. Allah ka biya kowa buƙatunsa na alkhairi ya Allah. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نعوذ بك من الرياء، اللهم إنا نعوذ بك من الرياء، اللهم إنا نعوذ بك من الرياء. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.